So gaskiya ne. So gaskiya ne, so gaskiya. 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 So gaskiya ne, so gaskiya.
Yanzu wani abin ne ya ruɗa ki?
Wallahi dole ya ruɗa.
A to kwantar da hankali.
Ake biki san soyayya ba ne.
Ina na sani, mu ai da ba mu san wannan zancen ba. Ke dai yanzu ai, ki kwantar da hankali ki dai ba komai. Zan zo gidan naku. Ko da magariba ne zan zo mu same ki.
Na gode sosai sosai.
To shikenan ba komai ba komai.
Sai kin zo.
Sannan Abdul.
Yau fa.
Ya kamata Abdul ka daure ka riƙa cin abinci.
Fahad, ina cikin wannan halin da nake ciki, babu ta yadda za a yi a ce na iya cin abinci. Dole wannan halin da nake ciki ba zan taɓa fita ba in dai ba na samu abin da nake so.
Subhanallah. Subhanallah. Abdul, ina tawakkalin ka yake, ina imanin ka yake? Bai kamata ka riƙa irin wannan magana ba. Abin da nake so ka sani, lamarin wannan yarinyar ya riga ya juye ya koma fiye da tunaninmu.
So
Saboda ka sani nema cikin nema haramun ne. Na tabbatar maka da cewa yadda za a yi ka samu soyayyar Kausar zan yi. To amma yanzu ni kaina abin ya fi ƙarfi na ne kamar yadda kai ma ya fi ƙarfi na.
Ni bai fi ƙarfina ba. Kuma ina sa ran insha Allah Kausar sai na same ta. Kawai abin da nake so ka tiya ni da addu'a. Yanzu na yi wani tunani guda ɗaya. Idan dai har abin da nake nema a gurinta bai samu ba, to zan yanke wani hukunci a kai.
Wani irin hukunci kenan za ka yanke, Abdul?
A'a, kawai ni dai abin da nake so da kai fa, ka ƙyale ni a cikin wannan lamarin kawai.
Amma abin da nake so na ƙara jaddada maka shine ba na son ka je ka aikata abin da zai zo ya kawo maka matsala, saboda rayuwarka tana da muhimmanci a wurin iyayenka kuma tana da muhimmanci a wurinmu da muke tare da kai. Ba za mu so wani abu ya zo ya faru da kai ba bayan wannan matsalar da kake ciki. Saboda haka Abdul, ka bi a hankali, ka bi a hankali.
Na sani Fahad, insha Allah babu abin da zai faru da ni. Ni dai yanzu abin da nake so da kai, ka sa Salim ya karɓi min nan Kausar a wajen Isa.
To shikenan, ba matsala Abdul, zan yadda ka ce. Amma dai kamar yadda ka ba a hankali.
Shikenan. Insha Allah.
Allah ya ƙara afuwa.
Na gode.
Allah ya ƙara afuwa. Bari ka raka shagon.
Shikenan fa.
Ta yaya? Na ga tun ranar da kika bugo waya kusan yau kwana nawa kika ce min za ki ya kwana 2 ma uku ma kenan yau.
Ai tun da ta je na ce mata ki je da magariba zan zo. To kuma ban samu fitowa.
Allah
Yanzu dai na ce kai bari in tashi in je in same ka kakka fita. Akan magana dai magana ta na zo da. Saboda maganar wannan tsoho da kake ka dage ka ce za ka aura mata wannan tsoho. Ka ƙyale ta a bata wanda take so. Saboda gudun kan mu zo mu samu matsala.
So gaskiya ne, so gaskiya ne.
Hello Kausar. Barka dai, kina lafiya ya? Abdul ne mai magana.
Ba komai. Ba zan sake kira ba. Amma na tabbatar wata rana za ki da kin sani, kuma za ki neme ni a lokacin da bana nan. Sai an jima.
So, so, so gaskiya ne, so gaskiya ne.
Yaya, wallahi watakila duk wani maganganu da za ta gaya miki, za ta gaya miki iyaka son ra'ayin ta yadda ba za ki ga laifinta ba. Yaron nan yana son ta, ita ta riga ta sani kuma. Sannan yarinyar nan sai ta je ta samu kati, ta buga kati, ta zo da sunan wani tsoho shi za ta aura. To yanda labari ya zo mana, yaron nan sai da ya faɗa cikin kwata. Ni ba faɗawansa ba ko jin ciwonsa nake tunani. Irin wannan in bakin ciki ya da mutum zai iya samun ɓangaren jikinsa ya shanye.
An ce ma har su ma wai.
Gaskiya ni ma abin ya zo min da basata, domin na aike Isa ne ya je min wurin tela ya kai min kaya na, shine Isa ya zo min da wannan katin, ni ma ban san da wannan zancen ba.
Kin ji?
To yanzu dai a tattara a yi haƙuri. A bata wanda take so mu zauna lafiya, hankalin kowa ya kwanta.
Gaskiya.
Yaya, sanin cewa tana ko ina da wanda idan ta je ta gayawa za a haƙura, shi yasa ta buga wannan katin. Amma ni kanta in yi maganin ta ta auri wannan tsohon, saboda ya girme ni, babban mutum ne.
A fara haka.
To yanzu idan ka bata wannan tsohon aka zo aka samu matsala, waye a cikin hankalinka a tashi nawa a tashi. To me ribar ka?
Daman yaya, na san mata ko raunin zuciya gare ku, daman babu dama tuntuni take dan wannan abin take kamar goyon bayan ta. Kawai babu yadda zan yi ne, amma gaskiya zan turo ta sai ki mata faɗa.
Kaka damu da wani, ai yanzu daman ba zan bar ta a haka ba. Za ta zo ta same ni da ƙafarta ta je, kuma da ƙafarta za ta koma ta je ta same ni.
Gaskiya.
Ai za ta je ta tambayi yadda muka yi da ku. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, a ba ta wanda take so, saboda mu zauna lafiya. Shikenan, Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Eh, zan koma.
Amin, amin. Kuma kin zo ba baki ruwa ba.
A'a, ai ni dama
Gaskiya ga ko da ka miki ruwa.
A'a, ba ni dama ai da Wallahi ta fitowa ne nace Allah ya sa in same ka a gida, ai yanzu hankali na da ya kwanta.
Dan Allah ya abinci ma.
Allah ya rufa asiri.
Mun gode.
Eh, to Allah ya Ya ce Sai an jima.
Bari zuwa taka miki yaya. Bismillah. Yawa.
Wai Ummi, ya na ganki ne a firgice haka ne?
Ka sani ne, Ahmad? Ni wallahi tun farko da na san wannan abubuwan za su faru da ban ba Ummi shawarar da muka zo muka aikata abin da ya zo yake damun mu ba.
Ni ma abin kullum yana min ciwo, Ummi. Irin musgunawa da wa'ansu abubuwa da na dinga mata a soyayya kullum yana damuna a cikin zuciya.
Ba zan ɓoye maka ba. Kausar tana cikin tashin hankali fiye da yadda kake tunani, tana cikin damuwa. Ba ita ba, ni kaina ina cikin damuwa.
Damuwa? Gaskiya ba na jin daɗi kwana biyu.
To kai yanzu a gurinka menene mafita?
Shawara ta kawai zan je in sa a kauda mun tsohon.
Kai kisa fa kenan.
Kisa?
A'a. Gaskiya dai ka canza dai wata shawara. Ka dai nemi wata mafitar, gaskiya wannan ba ta yi ba.
Kin ga Ummi, shiga gida.
So gaskiya ne.
Sani, ka san me yasa na kirawo? Karɓi wannan takardar. Ina so ka je gidan su Kausar. Ka same ta ka ba ta takardar nan hannu da hannu. Ka ce in ji ni. Kuma sannan ka faɗa mata ni na bar garin nan.
To amma yayi, ina za ka je na ga ka haɗa kaya a cikin jakar nan, ina za ka je?
A'a, ba ruwanka da inda zan je, kai dai ka je kai abin da na saka kawai.
Shikenan. Insha Allah za a kai mata kamar yadda ka umarce ni.
So, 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 so gaskiya ne.
Abokina, ya aka yi abokina, ka san me yake faruwa? A sai ka faɗa. Ina yaron nan Abdul na dogon layi?
Uke Abdul Tela.
Wanda yake son Kausar gidan Alhaji Mudansir?
Kai, wannan yarinya da suke soyayya da ita?
Ka san me? A wallahi ta mai wulaƙanci kace-kace, yanzu haka ma ya ɗau jakarsa ya bar gari.
Kai ka san wani abu? Ka yarinya nan da ka san abin da ya mata bai kamata masa haka ba. Yarinya ta daina san shi kenan?
Ramuwa da su take ne.
Kai da Allah ka bani ya kake ban wannan labarin. Gani da kai na gansu da yarinyar nan.
To ai wulaƙanci take ne.
Kai yanzu wannan yarinya abin da masa kenan?
Yanzu ya yi fushi ma ya ɗau jakarsa ba ma ya gani.
Ya ga ma inda yi?
Ya faɗa muku ban san inda ya yi.
Kai kai kai, mata mata.
Labari ya baza garin nan nake gaya.
Inda abokina ka ji labarin ba dole kowa ya ji ba. Na san ka fa.
Tare to ai mata ba su da hankali. Wai mutum yana son ki amma sai ka ga wai mace tana yi wa namiji wulakanci.
Ka san me faru? Tunda ta sa ya bar gari, to za ta yi nadama. Saboda ya taimaki rayuwarta bata sani ba ne wallahi.
A dole ta yi nadama mutumina. Kai abin da ya ba daɗi. Wai yawa wasan Chelsea?
Ba Chelsea ba ne, wasan Madari da PSG.
Oke, Madara da PSG.
Mutane suka shirme.
A ba dai.
Wallahi Allah Madari suka ci su.
Yaro ya kai ne?
A normal ya ake ciki.
Ya ne kwana biyu.
Wallahi normal.
Wajen ka na zo.
Normal ya ake yi.
Akwai wani tsoho da nake son a kauda mun shi.
Tsoho babanta ne.
A'a, budurwa ta yake so. Wai budurwar da nake so kana ji ɗan tero, wai ita yake so. Ka dubi wannan abun, ba babanta ba ne, wai rival ɗina ne.
Ana ji wai tsoho ne yake son budurwarsa. To yanzu ya kake so a yi?
A kauda shi kawai dole.
Batar da shi.
Eh mana.
Wai batar da mutum fa ba abu ne.
Na sani, na sani, yasa na zo gurin ka, na san ba zan samu, ba zan ji kunya ba, ka gane ai.
Yana ina yanzu?
Yana nan kwana turba.
Kai ka san kwanar turba?
Ok, na gane gurin noman ne.
A to shi kenan ba matsala, yanzu me za ka bayar? Haka. Yanzu za ka ba mu 150.
A ba matsala, 150 ai baka da matsala da mu ka san.
Ba ka da matsala da mu, za mu baka. Za mu maka daidai. Yanzu ya za nan za ka kawo mana kuɗin nan, yanzu ma aikin ka za mu je.
A ku zo ku same ni da shi.
A ka kawo mana nan, a nan ka ba mu aiki. Kawo mana nan bayan magariba.
Baka da matsala insha Allah.
Normal, yawwa.
Kana nufin bayan magariba an gama mun aiki na?
Ba ka da matsala da mu.
Amma fa in baka biya ba inda muka aika shi haka za mu tura.
A'a ba kai.
To yanzu ma aikin ka za mu je mu.
Yanzu?
Kawai an jima bayan magariba ka kawo mana kuɗin.
A ku zo ku same ni kawai.
Za ka samu labarin sa ya cilla.
Ka kawo mana kuɗin mu.
Ba ka da matsala. Kawai zan kawo muku nan. Inda a nan na zo na same ku nan ɗin zai
Ba ka da matsala. Kai, mu wuce.
Mai gida, anya za mu iya kisan nan kuwa?
Ban gane za ka iya kisa ba. Nan yaron da ka buga wuga a baya na ga mutuwa ya shi ba kisa kai ba.
Yauwa Malam Shamson, nan shine Dr. Ɗan Borno Islamic Medicine, wanda na daɗe ina baka labari, da yau dai gashi na kawo ka har wajen da kaina.
Kwarai kuwa, bisa ga dukkan alamu na ga akwai ingantaccen magunguna a gurin nan.
Muna da maganin basir na ruwa da na gari, sannan muna da maganin tari saboda matsalolin sanyi.
Sannan kuma muna da magungunan sanyi, typhoid, malaria da dai sauransu.
Kwarai kuwa, assalamu alaikum jama'a na duniya gabaki ɗaya. Wannan magani na kamfanin Dr. Ɗan Borno Islamic Medicine tana marhaba da wa'annan magunguna gabaki ɗaya, da na sanyi, da na basir, typhoid, malaria, har da wa'yansu abubuwa gabaki ɗaya, har da ɓangaren jinnu ma gabaki ɗaya. Tana marhaba da zuwa duk wanda ba shi da lafiya, in ya shigo nan insha Allah rabbi zai warke, zai dace.
Dr. Ɗan Borno Islamic Medicine Sun shirya tsaf wajen share muku duk wani hawayenku dangane da rashin lafiya. Ga masu tuntuɓar Dr. Ɗan Borno Islamic Medicine, za su iya samun mu a garin Borno, Hausari babban layi. A garin Yobe kuma za ku iya samun mu a Damaturu babban layi. Ga masu neman mu kuma a garin Kano, muna nan a Ɗorayi gidan Dakali. Lambar waya da za ku iya samun mu ita ce 08086662823. Mun gode, sai mun ci daga gare ku. Yanzu karɓi wannan layar.
Gidan boka.
Ka je ka samu sabon kabari sai ka binna ta a ciki. Mu gani bayan kwana 2 kuma sai a ɗauko.
Yanzu kawo 50,000.
Malam, ba ₦50 ba, 50,000.
Ai abin sadaka ne.
To zauna ka talauce. Ina baka shawara zaka shiga wahala 50,000.
Sunana Hajiya Mama.
Malam, malam.
Na zo ne akan matsalar 'yata Suhailat, ba manema, ba mai zuwa gunta kwata-kwata wallahi.
Allah sarki.
Gashi dai mace iya mace amma ba manema.
Jifa ce.
Gidan boka.
In ɗauko ka in taimaka maka aka gurin malami ka dinga magana 50,000, nawa ce 50,000?
Kai, la ilaha, sun zage shi.
Wa moyan mu. Gama ka ba mu aban mu da Allah.
Da wannan rayuwar ba gwara ma wani gijari gijarin mutuwa ba.
Eh, ke ne ki kawo mu haka ne. Bai zai baki kunya ba. Bai zai baki.
Gidan boka.
Isiyaku. Kai da nace ka je kai abin nan cikin sirri ba tare da kowa ya ganka ba.
Ba wannan zancen ake ba, kai ka sani.
Kalle ni nan. Ba na so ka ɓata min shi.
Gidan boka.
Yawa, kuna ji malam?
Eh, muna ji.
Yawa, to banda ashariya.
Amma kuɗi na 50,000 ya yi yawa, kuɗi mama yabo ne wallahi sai ka sai mu.
Yaran nan kamewa na gai.
Kai ma za ka iya mutuwa idan baka bayar ba.
Ya mutu. Ah, zai basi.
Jifa ne an jefe ka.
Zai basi amma ba reji.
Kuma mama a bar ni kaɗai a nan.
A'a, wani Allah kama gindin magani.
Ga mata dai.
Ko motsi baya yi.
Za mu rufe laya.
Za a rufe laya.
Shigo da garkuwar ɗan adam guda uku ce. Idan aka fasa na ɗaya aka samu matsala, aka fasa na biyu aka samu matsala, aka fasa na uku aka samu matsala. To abin nan fa ba zai yiwu ba.
Wani sabon malami akai yana nan yana bada yake bokanci ma yana bada magunguna kala-kala.
Gidan boka. Gidan boka, boka gidan boka. So gaskiya ne, so gaskiya. So gaskiya ne, so gaskiya. So gaskiya ne, so gaskiya. So gaskiya ne, so gaskiya ne. So, so, so gaskiya ne.
Smart Hausa TV. Ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah.